Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum masu sauraron wannan kafa ta Taskar Al'umma a daidai wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku. Sannan muna yi muku barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, amin summa amin. A yau kuma za ku ji mu ɗauke da bayanai da jarumi Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram, yana ƙalubalantar dukkanin jaruman da ke masana'antar fim ta Kannywood. A batunsa dai yana cewa, wai shin wane ne ya kai ni ne? Ni ne jarumi ɗaya tilo wanda ake kira 10 in 1, wato 10 a cikin ɗaya, domin ni kaɗai ne a masana'antar nan nake yin abubuwa ɗai-ɗaya har guda 10. Waye na biyu na? Idan da akwai shi ya bayyana kansa, idan ko babu to kaf masana'antar Kannywood babu kamata, in ji jarumi Adam A. Zango. Ku biyo mu don jin wani abubuwa Adam A. Zango yake yi a masana'antar fim ta Kannywood har guda 10, da har yake tunanin ya fi kowane jarumi. Daga shi an rufe ƙofa, wanda ya ƙare maganarsa da cewa, "Who is better than me?" Wane ne yake sama da ni a Kannywood? Wannan tambaya ce ga dukkanin al'ummar da ke wannan duniya, da dukkanin jama'ar da ke Najeriya, da dukkanin jama'ar da ke Kano. Don haka na tabbata cewa za a amsa masa wannan tambaya da kuma wannan ƙalubale cikin lumana da fahimtar juna. Amma dai ku kusanto ku saurare mu don jin abubuwan da jarumin ke taƙama da su.
Ka yarda da ni.
To, abu na farko dai da jarumin ya ambata, na farko dai ya ce shi actor ne, wato na farko shi jarumi ne wanda yake fitowa a cikin shirye-shirye ya taka rawa muhimmiya. Abu na biyu da jarumin ya ambata, ya ce fa shi director ne, wato mai ba da umarni ne, wato yana ba da umarni a cikin fina-finai da dama. Abu na uku da shi wannan jarumi ya ambata shine ya ce fa shi singer ne, wato shi mawaƙi ne da yake fitar da waƙoƙinsa. Abu na huɗu da jarumin ya ƙara ambata, ya ce shi fa editor ne, wato shi mai yin editing ne, wato gyara fim ko kuma editing na abin da ya shafi hotuna. Abu na biyar da jarumin ya ambata, ya ce fa shi ɗin choreographer ne, wato shi ɗin mai koyar da rawa ne, yana koyar da rawa, wato 'yan sati da aka sani masu fitowa a cikin fina-finai. Abu na kusan shida da jarumin ya ambata, ya ce fa kar da a manta shi storyteller ne, wato mai ba da labarin fim ne, wato yakan kawo labari da ake mai da shi fim, wato story a mai da shi fim da za a kalla a cikin screen. Abu na bakwai da ya ambata, ya ce fa shi producer ne, wato mai fitar da kuɗinsa ne da komai, ya shirya fim ɗin ma kacocak, ya kirawo jarumai da daraktoci, ya biya su kuɗinsu, kuma ya sai da fim ɗin abinsa. Abu na takwas, abin da jarumin ya ce, shi fa Lyrics writer ne, wato mai rubuta waƙa ne, domin mai rubuta waƙa daban, mai rairawa daban. To fa bayan yana rairawa a can, yanzu kuma ya ce shi ɗin mai rubuta waƙa ne.
Sanyaya, babu sauran hayaniya, ke na baiwa sarauniya, ni da ke.
Haka zalika, abu na tara da jarumin ya ambata shi ne ya ce fa shi music producer ne, wato shi makiɗi ne, yana yin kiɗa wa mawaƙa, sannan yana yi wa kansa kiɗa a matsayinsa na mawaƙi. Abu na 10 kusan na ƙarshe da jarumin ya ambata, ya ce fa kar da a manta shi promoter ne, wato promoter yana magana ne akan cewa shi mai fito da sababbin aktawa ne, mata da maza, ya sa su a fina-finai har su ma su yi suna su zama manyan jarumai. Kuma bayan haka yana tallata abubuwan da aka ce ya tallata domin a biya shi.